Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi, wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mai unguwa bai ji ɗarɗin komai ba, ya ce ya kira mishi Ladin su zo tare. Amma sai Gaye ya shafi kansa cike da kunya ya ce, ai duk amsar da ka tambaye ni zan baka ne. Dariya mai unguwa ya tare da cewa, banda abinka Abdallah, ba wani abu zan tambaya ba ai. Ka ga idan za a yi aure dole sai da amincewar iyayenta. To shi ne nake so ta faɗa mana inda za mu mu same su sai mu nemi aure a wurinsu. Gaye ya muskuta zama yana cewa, Baba, iyayenta ba za su taɓa amincewa ta aure ni ba, ita da kanta ta ce mu yi aurenmu ba sai da amincewar iyayenta ba. Ina ka taɓa jin an yi aure babu iyayen mata, Abdallah? Ai dole ne sai da su, in ji mai unguwa cike da mamakin Gayen. Sai kuma ya sake cewa, ai dole ne sai da amincewarsu, ko ma mene ne ya kamata mu je mu same su kada hakan ya zamar mana matsala a nan gaba. Ba zai yi ka aurar musu ɗiya ba tare da saninsu ba. Ɗago kai Gaye ya yi yana kallonsa, sai kuma ya shafi fuskarsa tare da cewa, Baba, don Allah ka daina maganar iyayenta yanzu, tunda ita ta amince. Duk abin da ya biyo baya a nan gaba ni zan ɗauka tunda ta zama matata. Kuma ko me za su yi ba zan taɓa sakinta ba. Mai unguwa sosai yake mamakin Gaye, sai dai kasancewar ya san shi, ya san waye shi. Ya san zai aikata abin da ya fi haka ma. Dan ma yanzu kura ta yi lafiya ne. Sai ya ce mishi, shi kenan Abdallah, tunda ka matsa sai an yi, za a yi auren. Yanzu zuwa yaushe kake ganin za a sa muku ranar auren? Washe baki Gaye ya yi tare da cewa, wallahi ko yau ma a yi auren. Kaɗa kai mai unguwa yana dariya tare da cewa, yaro yaro ne. Gaskiya ka ƙosa da yawa. Ina laifin ma a bari nan da wata ɗaya mai zuwa, tunda ka ga kana ayyuka. Akwai abubuwan da za ka yi da yawa, a bari sai nan da wata ɗaya. Bai Musa mishi ba, ya ce shi kenan, ya yarda. To daga nan ya sallame shi ya wuce. Gaye sai murna yake yi, Allah Allah yake yi ya je ya bai wa Ladi labari. Tana shiga da murna ya shige ɗakin da barci take yi, amma sai da ya tashe ta. Yana kallon ta cike da so da ƙauna, sai ya kamo hannunta yana cewa, ke barci me kike yi haka? Ita ma kallonsa ta yi tare da narke murya ta ce, na gaji ne sosai. Na dawo school a gajiye. To wartsake da kyau ki ji labari mai daɗi. We will be married in a month. Married? Ta furta tana zare idanu. Shi kuma sai ya zauna sosai yana cewa, yes, aure ko bai miki ba? Shiru tai tana sunkuyar da kanta. Hannu ya sanya ya ɗago haɓarta tunda yana kusa da ita ne. Ya bi ta da kallo na tsawon lokaci suna kallon kallo. Sai ya sanya hannu ya share mata ɗan guntun hawayen da ya soma zubar mata. A hankali cikin salo ya ce, mene ne na kuka? Ko kin fasa aurena ne ban miki ba? Dariya zancen nasa ya bata, sai dai kuma a yanayin da take ba za ta iya ba. Sai buɗe baki ta yi tare da ce masa, a'a, ina son aurenka amma kuma iyayena, zan yi aure ba tare da saninsu ba? Oh Ladina, wa ya ce miki za ki yi aure ba tare da saninsu ba? Come on, share hawayen nan, ba na son kukanki. Idan ba haka ba zan yi fushi da ke. Ya yi magana yana ɗan dukar mata kumatunta. Dole ya sa Ladi dariya saboda yadda yake mata ɗin, bare sunan da ta ji ya kira ta. Nan ta shagwaɓe fuska tana cewa, wai wace ce Ladiyo ɗin? Shi ma dariya ya yi tare da ja mata hanci ya ce, ga ki nan matata, ita ce Ladiyo. Ina son ki da yawa Ladiyo na, ba ki san yadda nake ji a raina ba. But ji nake yi kamar in ciro zuciyata in ba ki kyauta. Ina son ki sosai da sosai. Murmushi kawai take yi saboda tsabar yadda maganar nasa take faranta mata. Kallonsa ita ma take yi cike da tsantsar ƙaunarsa. Idan tana tare da shi tana jin kamar ba ta da sauran ɓacin rai a duniya. Haƙiƙa ya iya soyayya Gaye ba kaɗan ba. But ba za ka taɓa gane hakan ba sai idan kana tare da shi. A yayin da ta san shi a baya ba za ta taɓa cewa yana da sauƙin kai haka ba. Sai ga shi lokaci ɗaya ya juye mata tamkar ba shi ba. Har mamaki take yi idan tana tunanin baya abubuwan da ya yi mata da kuma yanzu yadda yake tarairayarta.
Shi kuma Gaye a yanzu hannu ya sa ya kamo nata ya matse, yana bin ta da kallo ganin yadda kamar ta tafi tunani. Ya ce da ita, "Ina kika je ne kina tunani bayan ga ni a gabanki, me kike tunawa?" "Babu komai," ta furta tana mishi dariya. Sai shi kuma ya yi murmushi tare da cewa, "Ina son ki da yawa baby. Farin cikin da nake shiga a duk sanda muke tare daban ne. But ni kaina ina mamakin sauyawar da na yi a rayuwa domin soyayyarki kaɗai nake jin ta mayar da ni haka. Burina a koda yaushe in gan mu a tare da juna. Ba na son ko kaɗan mu yi nesa da juna, ki ɗaukar min alƙawarin duk rintsi za ki kasance tare da ni, ba za ki bar ni ba." Kanta ta gyaɗa mishi kamar za ta yi kuka, sai dai hawayen da suka tarar mata sun kasa zubowa. Idanunsa cikin nata yake mata murmushi tare da sake tamke hannayen nata. A hankali ya furta, "Ina ƙaunar ki sosai da sosai Ladi, shi ya sa ban damu da wace ce ke ba. Burina kawai in aure ki saboda addininmu ba a hana ba. Za mu iya zama a tare, kina naki addinin ina nawa. Don haka ba zan taɓa matsa miki ba. Komai da kike so ni ma ina son shi, ba za ki taɓa da na sani a kan aurenmu ba." Murmushi ne ya suɓuce mata saboda jin furucinsa, shi ya sa a ranta take ƙara ƙaunarsa. Saboda ganin yadda bai taɓa damuwa da bambancin addininsu ba. Haƙiƙa tana son addininta sosai kuma bata taɓa sha'awar komawa addinin Musulunci ba. But idan har zai bar ta ta yi nata addinin, me zai hana ta kasa aurensa? Ta san muddin iyayenta suka ji haka su ma za su amince da aurensu. Tana ji a ranta za su amince, shi ya sa take jin zuciyarta tana sake cika da ƙwarin gwiwa. Za ta aure shi kuma ba tare da ta yi da na sanin aure babu iyayenta ba. Daga baya kuma za ta je ta roƙe su su yafe mata, komai zai wuce ta sani. A nan Gaye ɗin yake sanar mata da fara koyarwarsa zuwa ranar Monday. Farin ciki ne ya cika ta, tsabar murna ta rungume shi tana tsalle. "Wow, na yi murna sosai za ka koyar a school ɗinmu, I'm so happy." Gaye bai fito ɗakin ba sai da ya ji kiran sallah. Maganganu fa ya baɗe cikin rigar, wai Gaye zai auri arniya. Abin mamaki yake ta baiwa mutane, sai dai babu mai yin maganar a gaban Gaye. Bare Inno. Kowa ya san halinsu, but sai dai zaginsu da ake ta yi ana yi da su duk akan maganar. Wasu suna cewa a zuba musu ido a ga inda auren zai kai su. Haka dai maganganu babu daɗin ji a rigar. Yanzu abokan Gaye ma su duk sun san zancen. Dama shi Ilu ya san da maganar tunda da shi aka yi komai a baya. Maganar ya ba su mamaki ba kaɗan ba jin cewa Gaye ne da son yarinyar nan ta gidansu. Ba su manta abubuwan da suka yi mata ba, shi ya sa idan suka tuna su yi ta dariya, wai ga shi abokinsu ke son ta. Abin kamar almara. Sai dai ko da suka so yin zancen a gaban Gaye ba su ga fuska ba, shi ya sa suka shanye komai a ransu. Suna kallon sa da abin. Yayin da har yanzu zuciyarsu tana ɗauke da mamakin lamarin. Ta ya ma hakan zai kasance? Yanzu ya zaɓi arniya a kan musulma? Su suna ganin wauta ne ma ya bar Ma'u ya ɗauki Ladi. Amma kuma da suka ji labarin gaba ɗaya zai aure su sai suka ji daɗi. Tunda gaskiya bai kyauta ba a ce ya bar Ma'u bai aure ta ba. Tun daga ranar Gaye ya soma shirye-shiryen biki, kasancewar yanzu yana aiki ga kuma koyarwa da yake yi. Shi ya sa bai da lokacin kansa ma. Idan ranar makaranta ne bayan ya dawo yake zuwa kamfani, Asabar da Lahadi kuma a can kamfanin yake wuni, bai da lokacin kansa sai idan shi ne ya so hutawa. Tun soma zuwansa makaranta Ma'u ta daina zuwa saboda farko ta haƙura ta koma, amma tunda ta gan shi ta daina zuwa makarantar. Babanta ya mata nasiha da rarrashi amma fur ta ce yanzu ba ta ƙaunar bokon, ba za ta yi ba. Bai matsa mata ba, ya ce ta zauna tunda ba za ta yi ba, babu tilas, ita ta yi wa kanta. Amma aure wajibi ne a gare ta sai an yi. Hakan ke sa ta take shiga matsanancin tashin hankali, kullum cikin damuwa take. Ta ƙi kwantar da hankalinta, masu ba ta shawarar arziki da masu ba ta na tsiya duk suna yi mata, amma babu wanda take saurare. Nata ra'ayin kawai take bi. Ita baƙin cikinta za ta auri mijin da zai haɗa ta da arniya. Ina aka taɓa yin haka? Duk rigarsu babu wacce ta taɓa zama da arniya sai ita. Gani take yi an ƙware ta kuma an cuci rayuwarta. Har a ranta tana ƙaunar Gaye kuma babu namijin da za ta so fiye da shi. Sai dai kuma za ta haƙura da shi a yanzu muddin za a haɗa ta da arniya. Ga shi arniyar ma Ladi wacce ta tsana. Gaye da Ladi kuwa babu ruwansu, soyayyarsu kaɗai suke sha, gaba ɗayansu mantawa suke yi da wata Ma'u.
Cikin rayuwarsu. Har yanzu a fannin Ladi babu wanda ya san alaƙarta da Gaye. Ta kasa sanarwa Kera domin ba za ta iya ba, gani take yi idan har ta sani to dole ne su ma sai sun sani. Ba ta san ta yadda za ta iya mata bayani har ta rufa mata asiri ba. Alina ce kawai a yanzu ta sani, ita ma shigowar Gaye makarantar ne, saboda yadda yake binta duk inda ta je, tunda shi ba baya ɓoye soyayyar shi akan ko ina ne. Hakan ya sa Alina ta gane akwai alaƙa a tsakaninsu. Dalilin da ya sa Ladi ta faɗa mata gaskiya kenan. Alina ta yi mamaki ba kaɗan ba kuma ta raina wayon Ladi. Ita a ganinta rashin wayo ne da har Ladi za ta iya amincewa da Gaye kuma har ta aure shi ba tare da sanin iyayenta ba. Wannan wauta ne. Sai dai duk yadda ta so ta nuna mata hanyar da ya dace, Ladi ta kasa fahimtar ta. Ta yi nisa a yanzu, ba ta jin kira. Dole ta ƙyale ta, sai dai ta ba ta shawarar duk wuya duk rintsi kar ta taɓa barin addininta. Ta yi nata ya yi nasa. Ta san wani lokaci zai iya jan ra'ayinta domin ta koma addininsa, to kar ta sake ta yarda. Sannan kuma dole ta faɗa mishi idan za su yi aure sai an je coci an yi musu auren addininsu a can, shi ne aurensu zai tabbata. Ladi ita ma ta amince da wannan shawarar, shi ya sa ta bari idan suka koma gida za ta sanar mishi. Ko da Ladi ta sanar wa Gaye zancen aurensu da take so a yi a coci, ba ta yi zaton zai amince da sauƙi haka ba, but sai ya ba ta mamaki. Ya amince, a cewarsa babu komai, idan haka take so za a yi. Idan aka ɗaura musu aure a nan sai su je cocin a yi musu. Ta yi farin ciki sosai nan ta sanar da Alina abin da ya ce, but ita Alina ko kaɗan ba ta yi murna ba saboda sam auren bai yi mata ba. Hasali ma Gayen ne ba ta so ko kaɗan, ba ta ƙaunar Ladi ta auri musulmi. Amma sai ta ɗage kafaɗa ta nuna kamar hakan bai dame ta ba. Ta ce well, yanzu za su ci gaba da shirye-shiryen biki tunda ba za ta sanar da Kira ba. Ta zaɓi auren wani banza a kan zaɓin iyayenta. Ladi ba ta ji daɗin maganar nata ba, duk da ita ba mai faɗa ba ce ba, sai ta ce mata, "Alina, please ki daina ce ma Abdallah banza, ni ina son shi a haka. Menene aibin shi da ba kya son shi?" Waro ido Alina ta yi a kanta ta ce, "Aibin shi kike son sani? Ke ma kin fi ni sani because bai kamata ba auren ku. Kina aikata zunubi ne Ladi. Kin bi son zuciyarki, za ki aikata babban laifi, babu kuma sanin iyayenki. Za ki yi aure, shi yasa nake jiye miki abin da zai faru. Ba na so ki yi da na sani, Ladi." "No, ba zan taɓa yin da na sani ba and ni ban aikata zunubi ba. Sun ce a addininmu ya halarta mu auri musulmi. Please ki daina irin waɗannan maganganun. Suna sace min gwiwa, iyayena kuma na san za su yafe min a nan gaba. Babu abin da zai faru, ina addu'a a koda yaushe." Ba don ta so ba Alina ta bar zancen saboda ta san Ladi ba za ta taɓa ganewa ba. Shi ya sa ta sauya maganar kamar yadda take so domin su yi shirye-shiryen biki. Ai kuwa nan Ladi ta saki fuskarta ta ba ta hankalinta, suna ta tsara yadda za su yi. Alina ita kaɗai ce take taya ta komai na tsare-tsaren bikin. Da ita suke yin komai kuma da taimakon iyayenta domin sun ɗauki Ladi kamar 'yarsu. Su ne suke zame mata iyaye a harkar auren nan, har taro suka shirya za a tara mutane a gidan nasu. A yi girki a ci a sha, kuma an sanar da cocin da Ladin take zuwa ɗaurin aurenta har sun ba da gudunmawa. Sannan sun yaɗa bikin saboda a samu albarkacin auren. Tunda a wurinsu yawan taron yana daga cikin albarkatun aure. Musamman idan suka ciyar da jama'a sosai, shi yasa suke yin fati kala-kala. Kuma har wannan lokacin Kera ba ta da labari ko kaɗan, ba ta ji labarin ba. Duk da kuwa a ɗan kwanakin nan ta zo duba Ladi sosai, ita ma tana yawan zuwar mata ta wuni a can, sai dai Allah bai sa wani daga cikin ɗan unguwar su Kera ya shafa mata labarin ba. Domin yawanci sun san labarin amma ba su san tana da alaƙa da Kera ba. Sannan su kansu ba su san wace ce amaryar ba. Daga baya ma ita ma Kera ta ji labarin auren a cocinsu, tunda ana ta maganar saboda kasancewar yarinyar musulmi za ta aura, shi ya sa maganar sai yaɗuwa take yi. Ana gulmace-gulmace a kai. Yawanci saboda hakan ne za su je su ga auren, amma ita Kera ba ta damu ba. Bare ta sa ran za ta je, harkar gabanta ya fiye mata. Ita gani take yi yarinyar ta yi asara tunda za ta auri musulmi. Sam abin bai burge ta ba. Ladi duk wani shirye-shirye ta gama, ta yi gyaran jiki, ita ma ta yi kyau sosai, kan nan nata ya sha sabon attachment mai tsada wanda aka yi mata gyaran shi sosai, aka yi mata ɗaurin donut.
Sannan aka zubo mata da wani a gaba, hannayenta kuma duk an saka mata farce dogaye, aka sa mata fenti kalar ja. Sabida yana shiga da duk wani kaya idan ta sa. Da hannu da ƙafafu tun ranar Alhamis suka soma bikinsu a coci, don ita tana zuwa can ana yin bikin. Kayan bikin duk Gaye ya siya mata, kuɗi kawai ya bata suka je suka siya suka ɗinka wanda take so, dogayen riguna ne irin American gown ɗin nan. Gidan Inno ma babu laifi ya cika tun ana gobe bikin, kasancewar ranar Asabar za a yi, idan aka ɗaura auren sai washegari Lahadi a sake ɗaura. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.